Mai mota ya zo ya ɗauka da aka rasa giyar nan.
To ni ina ma na sani.
Ai gaya miki.
Ina ma na san da zancen ma ne. Kawai ni abin da ke gabana fa shi nake fa.
Garejin mata, a garejin mata.
Kai, ina makanikan gurin nan ne? Kai, ina makanikan da ke gurin nan ne?
Kin gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kan bala'i.
An fa san fa ba mu ne fa barayin garejin nan ba, amma sai a zo a ta wani haɗa mutane ana yi musu magana. An fa san barayin fa.
Ina ke ku zo nan da Allah, ku zo nan. Ya da ya ce in ka gyara mota daga zuwa bakin titi mota ta tsaya? Kun ce mun kafireto, kun ce mun lagireto, duk abin da kuka ce a motar na sayar na ba da kuɗi aka canja. Yanzu daga zuwa na bakin titi a ce mota ta lalace.
Rabi, Rabi jan wuya.
Na?
Wannan fa da mu yake fa.
Kai. Me wannan mutumin yake nufi ne wai?
Da mu yake.
Cikin kuwa ce ta gyara min mota ne? Sai da na je bakin titi sannan mota za ta mutu. Eh, kun ce carburetor, kun ce lagireto, kun ce me, kun ce me. Duk abin da kuka ce sai da na ba da kuɗi aka zo aka yi. Sannan na tafi, yanzu ku zo mota ta tsaya bakin titi.
Gani nan.
To ya daga zuwa na bakin titi mota ta tsaya?
Ni ce mara kunya da na gyara maka mota. Kai har ka isa ka ce wai mun gyara maka mota a nan gurin, ka ce wai motar ka ta lalace? Wane ne kai? Wace irin mota kake kawa? Bar ka ji in gaya maka, babu irin motar da ban gyara ba. Na gyara na ministoci, na gyara na sanatoci, na gyara na gwamnoni, babu wanda ban gyara mashi mota ba a nan gurin.
Garejin mata, a garejin
Sai na fuskanci aikin nan wahala yake ba. Kamar baka san yadda ake aikin nan ba, kana ganin da su dan angas suke. Kullum amma kai gaba ɗaya kanka baya ɗauka. To bari in gaya ma, kaga wannan kurar? Ka shiga layi, duk abin da ka gani kasancewa zai amfani maka, ɗauko ka saka a kuran nan ka kawo mana shi na. Kai, irin matan nan na layin, irin matan nan masu yin girki a zaure. Idan ka ga ba kowa, ka ɗauko tukunyar ka watsa ta a ciki ka kawo nan. Rigima ba uban da ta kashe mu muke da hukuma, mun siya hukumar garin nan, kuma ina raye ka san ba za ku kwana a sel ba. Ka ji ko?
Gaskiya ne, oga.
Ɗauki ka tafi.
Wallahi oga, wuri a garin nan an gama.
Ka je, ni kuma zan ɗaure muku gindi.
An gama.
Ba wanda zai kwana a sel.
Tsoron ɗauri nake, oga, amma tun da ka ci haka an gama wallahi.
Ka daina tsoron ɗauri.
Billahi wuri.
Je ka. Wani ɗauri akwai wanda ya sai ɗaure ka? Ina nan. Je ka.
Kai, kin san ko ni waye?
Waye ne kai?
Kai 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 kai. Ga mari ga tsinka zaka. A ɓata min mota kuma kumaran. Ai ko zan nuna muku ko ni waye.
Ka zo ka nuna min waye ne kai.
Ni kika mara?
Fita.
Ni kika mara?
Fita na ce.
Ku ɓata min mota kuma ki mare ni.
Fita.
Rabu da shi. Good.
Fita na ce.
Amma yau da ku san waye ni.
Za ka fita ko ba za ka fita ba?
Za ku gane ko ni waye.
Iya wannan ma ya
Kai! Ku ɓata min mota kuma ki mare ni. Tab!
Na gaba ɗaya rayuwar nan sai kaga ta tsaya cak.
Kamar tsayin wata.
To yanzu gyaran muke gaba ɗaya bahi ne. Ka gama gyare-gyaren ka, ruwa ya aka yi. Eh. Gyaran ne ma gaba ɗaya ka gama gyara su su kai babu ba za ka ba. Yanzu wani bai faci ba da nake maka faci a hewai allura gwada tukun ma da allura ce.
Salamu alaikum. Tukur, a tattaro, a tattaro, a tattaro, zan tafi.
Asabe, me za
Kuɗi na. Me za ka tattaro? Ka turo yaranka su zo su karɓa abinci na, ka ce me za a tattaro a bani? To kuɗi na zo karɓa, tafiya zan, yamma ta yi.
Ni na turo wani na ce ki bai abinci?
A'a, ni ce, tunda ban san Tukur injiniyan ba.
A'a, to ai ba maganar rahin kunya bace. Kai, akwai wanda na tura na ce ci abinci?
Oga, na ɗebi makari yau. Rana Allah.
Tururuwa.
Ni? Eh. A gaskiya ni dai har yanzu ka san daga gida ake kawo min ƙannena.
Ka aiko shi da shi da wannan cin kai cin kai din da wannan, ka ce in ba su kuɗi mai zubin ka, sannan ka ce in ba su abincin, zo ka ban kuɗi na, ka ce a'a.
To ba zan biya ba.
Ashe wanda ya mutu zai dawo. Ni Ba za ka ban kuɗi na ba?
Allah ya shaida akwai masoyansa. Allah. Ya dawo.
Wallahi kai ka Tukur sai ka biya ni kuɗi na.
Ke, yanzu Karima, oga ki Oga za ki ci kwala, Karime.
Karbe min baki. Naushe ka karɓe min baki kuma sai na ɗauki abin kuɗi na kun abin.
Ga an taro match.
Ba za ka faɗa ba.
Ba ki haƙuri.
Idan abin yana da amfani ka zo karɓa.
Ke na fi ki rahin, ke na fi ki rahin mutunci ba.
In ka kai ɗan tijara ka biyo ni ka karɓi kayan ka, kuma sai ka bani kuɗi na. Eh.
Ni na fi ki iskanci ko aspen ce ke wallahi. Ni na fi ki rahin mutunci wallahi. Wallahi ko aspen ce ke na fi ki rahin mutunci.
Oga, ka ga nocin ba da ka haɗa.
Kai dan ci uban yaro a kula a nan wajen wallahi.
Oga.
Har ku kawo ta yarinya.
Ko or sai to la kai.
Ni ka san bana cin
ruwa har da ke.
Oga, ban ci abincin ta ba. Ni ba na cin
Ka ga notin da ka haɗa ni ba. Ka ga notin da ka haɗa ni da shi in ban ɗebi makarin nan ba oga zan yi.
Wai a ci mun wallahi tallahi da bari a ci mun kwala. Tun ina yawan barki amma ku kuka damun wannan musibar.
Oga ba ruwa na ban ci abincin ta ba, ban ci nanin ba nanin ba za ta ci.
Allah baka.
Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata. Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi mai shari. Kyan tafiyar nisa za ta yi in za a yi sauri. Duka macuci suna na tilas ya yi kauri. Garejin mata.
Ina zuwa ne? Kana da mota ne?
Wala mafarki ne an ce in canja mar waje.
Kuma ba a yi baka yi mafarki an ce ka da shi ba.
A'a to kai hakan take fa.
A to na san hakan take kai. Kar ta san kar ne fa. Rannan ka fita da lagire to na tsaga ma hannu ka je ka sai da shi baka ban komai ba.
Nan na je fulawa hanye.
Ni ne?
Yawa to kai To kuma da ka san ta inda ta fito.
To fura ta bi ta 100? Ka da 50-50.
Ba za ka gane ba da dai a yi 3 3 and a half.
3 3 3 and a half.
Yes.
To ina so waye ni ba mai gyara bane he na cire kake ɗauka? Ban yarda ba. Kai ka tuna fa ni ma'aikacin gurin nan ne kai kuma zuwa kake kana gadi ranmu.
To da aiki aiki ne ai.
Aiki aiki ne kai zaka ji mu yi ai faka faka alaji da ka bai rabi ko kuwa.
Muna tare.
You are together?
Together.
Follow me maka.
Ka ga zo zo. Rike mu tafi tare.
To an kama ka uban wa zai fito da kai ba ni bane? Yanzu in ka tafi na ce walda na tura ka ba shikenan ba?
To mu je.
Biyo ni biyo ni ma walda.
To mu je. Da Allah fara fita man da Allah. Ka fara fita da Allah ba.
Kaga ni ba fa na kaka gane.
Ai kai ni wallahi dan Allah ka fara fita dan Allah da annabi. Ka fara fita
da ka kalli oga, ka kalli da oga saboda oga.
To
nan ba kowa.
Ya ba kowa?
Ba kowa nan.
To riƙe ta nan.
Nan ma ba kowa.
Ba kowa?
Eh ba kowa.
To riƙe mu je.
Da ni da kai ta za gane barawan. Dan Allah ka zo ka wuce.
Rike mu je da Allah.
Ya sun ba zai riƙe ba.
To.
Da ba.
Rike mu riƙe mu riƙe.
Idan na riƙe Allah ya tsina albarka. Ya sun ba zai riƙe ba. Idan an kama ka ba ruwana.
Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Bijimi. Audu Bijimi.
Tukur, me ya faru ne?
Wallahi wajen ka nazo, da Allah a ran sufana zaka ba. Wallahi wani noti zan kwance ni na sa sufana ta nayi yaki kwantuwa kuma sufana ta je ta burge. Shi ne zo ka taimaken da Allah kaɗan ban yanzu zan damar ita.
Tukur.
Ina jin ka.
Sufana wanda ana kunce inji da shi ba shine wanda ana gyara mashin da shi ba fa. Yawa. Ka je ka nema sufana, kana da gareji amma ba za ka iya sayan sufana da za ka yi aiki da shi ba sai dai ka aro. Haba.
Ni matsala ta da kai in dai na zo karɓar abin ka sai ka gora. Me haka?
Tun daga tsallaken titi ka zo saboda ka karɓa aron sufana. Wanne irin gareji ne da kai baka da sufana da za ka yi aiki?
To kar in zo inda za a taimake ka ba nan ne wajen da za ka zo ba? Da Allah ka ban za ka ban. Na ji kayi mun gori in na je na gama na siya.
To sufana wannan ba na aro ba ne, ba na gyara mashin ba.
Bijimi, kai ma fa sufana nan ba siya kake ba. Ba siyan ta kake ba, na san komai kallon ka nake. Ya za ka zo ka kama gora mu akan wata sufana, sufanan me? Matan nan su suke kama sufana kai ma din ba kai kake siya ba.
Mata su ne masu saya sufana, garejin su ne nan ko namu ne?
Ina ga wai ka ce wai ba mata ba ka kori matan ka isa daga garejin nan ka gani. Ko kula ruwa wallahi ba za a kama ka gyara ba. Ka ga wata magana.
Mata su baka sufana.
Za su ban. Za su ban kuma ni ma garejin na matan zan zuba.
Yanzu Tukur, ka je ka samu mata su baka sufana.
Kai ka fiye matsala wallahi talla duk abin da za a yi da kai ina yaran suke nema. Yau ga efar ke efaran nan ke wallahi ta kamun sufana.
Allah ka tafi abinka.
Na kin tafi.
To ba ma ba da yaran kayan aiki.
Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Rabi, anya ba za mu fito da giyan nan ba tunda ba mu saida ta ba.
Kana na rabu da shi ba abin da ya isa yi, ba abin da zai yi.
Mun ko siyarwa muka yi mun ci banza, ba abin da zai faru.
Shi yasa ke ƙara min ƙwarin gwiwa nake iya shege. An zo a ci banza, banza ba ta samu ba. A tashi a je gida.
Na rantse da girman Allah ba za ku tafi daga aji kaya na in je in dawo. Har ba ya wannan ai kwando na ne ba.
Wani ɗan shegiya ne ba shi ƙarfin gwiwa shigowa nan har ki ɗauki wani abu?
Daga zuwa in karɓa kuɗi na in dawo an tattaro kayana an kawo muku, wannan wani irin abu ne da ci ma da daga kuɗin sata za ku yi arziki?
Uban wace miki an ɗauki kayanki an kawo shi nan gurin?
Ga kwando na, ga roba ta ma na gani, ga ta.
Ke ba dama ki ga kaya a nan wani sai ki je kayan ki ne saboda ke masifaffiya ce. Ke da kin ga kaya kawai naki ne. Ki daina mana irin wannan.
Au kai yanzu kana da bakin magana? Kuɗin da nake bin ka yanzu har ya kai ma a tattaro ma kayana, wannan kwando daga gani ma naka ne.
To ya ba zan miki magana ba, bashi hanji ne yana cikin kowa.
Ka kai shiru, ba da kai zan yi ma, da ogan naka zan yi, tunda shi ne ma shugaban barayin da aka kama kaya na ya siya.
Allah mai da wannan na rantsa da ɗan lalata miki fuska wallahi.
Da ka ga hau da hawawa ne.
Wani shege ne ya gaya miki an kawo kayan ki nan gurin?
Ai dama ina ganin kayana na san ba na san gurin ka za a kawo.
Oga, wannan ka ban mu da ita, mu ne yara, mu ne daidai da ita. Ka ban mu da ita, wannan ne sai mun yi maganin ta.
Mai da wannan abu.
Abincin ma sai kin daina sayarwa a nan wannan, tunda ke Kawai ki dinga wa mutane sharri.
Mai da wannan abun.
Ga roba ta ma ranar nan da aka je ina ta neman roban man nan. Ashe kai ka ɗauka?
Mai da wannan abun. Ke, mai da wannan abun da Allah.
To wallahi sai na turo maka ɗan daban da su ragargaje Tun da ka shugaban barayi ne kuma sai an biya ni kaya.
Mai da wannan abu. Mai da wannan abu.
Ba zan ma me ma zan yi da shi tun da har riga sai kun biya ni.
Ba za ki mayar ba? Mai da shi.
Wallahi sai ka ga abin da sai ka ga hau da hawa sai ka ga abin da
Kama hanya ki wuce. Kama hanya ki Kya gwada mana hau mu kin na ai nan ne ƙarshen hau.
wuce. Allah kiyaye umma ta gaida Aisha.
Kya gwace ce ke.
Dama ba mutunci ne da ita.
Ke isa ki zo ki gwada mana na babbata mata fuska da wannan karfan wallahi.
Saboda ranar na ci kayan ta yasa take mana wannan wulaƙanci.
To ku daina ci kuma mene wani cin kayan su da Allah.
Ai ba ciniki ba ne ranar.
Ku ƙara cin kayan su suna mana hirme a nan gurin da Allah.
Tukur, kana da amanar ije sufanu.
A'a sosai. Ai amana he ɗan amana, munafiki kuma he munafurcinsa.
Tukur?
Ya.
Yanzu ke tun ɗazu da na aike ki shine baki zo kin ɗauko min ba, sai yanzu hadda na biyo sawu tukunna zaki fito.
Da ki gane a hankali, ita sufana akwai lungun da dole kaya ne nan a jirgi, in ban tura ba an ja buhu, ya za a gane a wajen lalima sufana.
Ke daga ɗauko sufana shine zaki daɗe?
Ba za ki gane ba ne.
Ba zan gane me ba.
Kurmi amana ne tambaye ta.
A'a, gaya min da juyan bakin mai kake yi dai a ciki ko?
Juyan oil nake yi.
Okay.
Ɗakin mun wannan ba ɗakin min her ni baki sakin min her ba.
Kaman ya ba a tone-tonen aike ta tun ɗazu ta zo ta shige ciki.
Kin ga da Allah tun Ki ki duba da kanki ki.
Me na rufe ƙofa? Me na rufe kofan to? Me gadi haka ka lalace?
La au lalace ne. Haka muka lalace za ki ringa faɗa dai. Na gode ya karama. In an jima ki zo ki duba ya uku.
To ni da Allah can ka masa min jan ɗauki abin da zan ɗauka, ko ba za ka bari in shiga ciki ba ne?
Na ke ba zan rufe ba, duba da kanki. Kuma daman da yasa abin da yasa wani zubin haske yayi yawa wajen duba su bani. Shiga ke ba a rufe ba, shiga ki duba. Yau kin ganta su ba nan?
Hey, Tukur kana da abin dariya wallahi. Bari an jima na da.
To shi kenan zan duba miki su bana haya uku. Ai kware in biyo one by one yadda kuke cire fulogai one by one.
Mutunci ko? Ka gani? Ba ku za ku kama mun ba. Wanda yake cijewa ne. Ku za ku, saboda tsabar rashin mutunci kuna gani na ba. Ina wahala fa gaskiya. Ga abokiyar gaba na nan na san zo. Kuna ina ne? Kuna ina? Wallahi sai kullun dawun a rana. Allah, saboda ba ku da mutunci ko?
Ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai bai kamata ba irin wannan.
To yau kuma da me ya zo mana wannan bawan Allah?
Ba ma gaisuwa, ba mutumin da zai kula ka ko ya ce ya gari, ya gida, ya aka tashi. Saboda tsabar rashin mutunci dan ba ƙasa na kuke ba. Kuna gani na ba za ku zo ba ko misali ai zumunci yana da daɗi. Tunda gurin aikin mu ɗaya da ku. Amma ba ɗan iskar da zai zo ya ce a barin kama ma mahin ɗin nan. Sai abin nan wannan ba gyaran nan kuka iya ba. Sai ku duka wani goge-gogen karafunan banza, karafunan wofi. Kuna ta wannan. Saboda ba ku da mutunci. Kuna ina? Kuna ina ne? Ba za ku kama ba.
To kai menene he kurin tsiya? Ka fi kowa kuri ba aiki.
Kai ka fita daga ido na wallahi.
Ya fita waye kai?
Kai.
Baka isa ba wallahi, na fi ƙarfin ka. Sannan kaka nan gurin mun ce ba za ka iya ba, muna tani ma kana da ciwon inna.
Kai da Allah, shashashan banza, shashashan wofi. Mutumin da aka ce ya kwance bulogi.
Ana ta neman ka ka tafi yawo. Kar ku zo, kar ku zo. Sai kurin tsiya da ƙarya. An dan iya, dan iya. Ka fita lamarina. Ba za su yi ba wallahi. Ba za su yi ba. Hawai da ka zuwan ka kai kun jiya ma ana ta neman ka, ka zo kana ta hayaniya.
Za ka zai wallahi kana ido na gani wallahi na tattaka ma wuya wallahi. Eh. To ka taso mana. In rigima kake nema eh da kai nake. Eh. Da kai nake bar. Kuna ina ne wai? A'a. Ina ta wahala tun da za a baki wannan ku. Ku ne a ƙasa.
Oga, oga san da zuwa.
Yawa.
Oga san da zuwa.
Kai.
Gyara masa mashin.
Eh?
San da zuwa.
Kai da Allah, shashashan banza shasha. Ku kabe shi mana. A'a. Ba ku sa ya ƙaramin jan, babban jan za ku sa shi. Wallahi tallahi sai mun rigima. Wallahi sai mun fitina da kai wallahi. Allah a garejin nan sai mun rigima da kai wallahi.
Kai sa, kai ba dan na kare mutuncin aiki na ba ko?
Banza, mutumin da mota ta bata a hannunsa, mota guda su lungu ta bata a hannunsa saboda tsabar rashin mutunci. Wai ba za ku kafe shi ba ne? Jiya ba ku zo kun aiki ba. Wannan mota ga ta nan tun shekaran jiya da Allah gafara.
Oga kai ne fa ka ba mu aiki jiya, ka ce mana mu yi fentin nan, ka tafi ka bar mu babu kayan aiki, ya kake so mu yi maka?
Jiya baka zo ba. Wallahi sai kun down. Sai kun down. A jiya saka mu. Magana za ki gaya mu?
Eh.
Jiya baka zo kana can gida, muna nan muna
Yanzu ni kike gaya magana kike cewa eh. To wallahi sai kun down a rana. Allah. Wallahi sai kun down a rana. Allah. Saboda ina magana kuna magana ma. Kun mai da ni shashasha, kun mai da ni ba ni da mutunci.
Gaskiya oga baka kyauta ba. Gaskiya baka kyauta ba. Kowa yana ta yana aiki, mu kawai zaka zo kana samu wani.
Wallahi sai kun awa 14 a ranar nan wallahi. Allah sai kun wata awa 14. Allah kun ga wannan wallahi sai kun yi awa 14 a cikin ranar nan. Tunda abun naku ya zama rahin mutunci. Ba kuma mutumin da ya isa ya ce zai zo ya hana ni in hukunta su wallahi. Ko waye shi wallahi. Ko mace ko namiji. Eh?
A wani dalili? Ye?
Kuma bari ku ji na gaya muku, sosan ƙarfe za a siyo. Sai kun gurje motar nan gaba ɗaya kun mai da ita yana ganin karfen jikinta.
A wani dalili?
Menene?
A wani dalili zaka sa mata su zauna su kneel down?
Kamar A dalilin a ƙasa na suke.
Me suka yi maka?
Me ya sha ruwa na da ke kuma?
Department ɗinka daban, department ɗinsu daban. Kar ka sake saka su. Ku tashi!
A wallahi ba su isa ba.
Gyaran mashin suke yi da aka kawo musu mashin ka ce sai sun gyara maka ita?
Yara na ne fa a Eh.
Yaranka? Ku tashi.
Wallahi zan
Jiya baka zo babu wanda ya dame ka akan baka zo ba, amma yanzu ka zo ka ishe mu da surutu, sai na haɗa ka da human rights.
Wai human rights shi ɗin banza, ki kirawo shi ya zo gashi. Ba wanda ya isa ya ce zai shiga tsakanina da yaran nan. Dole hukunta su wallahi. Human right waye shi? Waye shi?
To baraka jin gaya maka, idan baka san me human right take nufi ba, tana nufin hukuma da take kare haƙƙin ɗan adam. Zaka zuba yara ka ce su kneel down a ƙarƙashin ka suke ko aiki suke maka?
Eh? Hukumar kare haƙƙin adam ta ƙasa. Me to me kai wannan magana kuma? Wannan da gani waye ya ce za ta ja mu matsala. Haba, haba, haba baiwa Allah. Me magana wani abun nan? Ni kin ga ba wani abu ne ba. Kun ga kun tsaya ku tashi. Ku tashi kawai. Ai ba wani abu ne, ku ci gaba da aikin ku. Ku ci gaba, ke bai kamata a ce kuna zuwa kuna wannan ba. Eh, kowa ya kama aikinsa. Ai ni ya za ki ce za ki sako innan mutanen.
Yanzu dai kowa ta je ta kama abin da ke gabanta, kai ma ka je ka kama abin da yake gaban ka.
Allah ki haƙuri.
Ya kamata ko bana nan ku iya yin wannan ƙaramin aiki, ba sai na zo na tsaya a kanku ba. Yanzu ki daure wancan wanda wancan note sosai fa. Ke kuma ki yi shi very well, in kin gama ki bata ta zai su hada shi.
Ƙoƙarin da nake kenan.
Daure shi sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga, an kwatanto mu wannan gurin naka ne. Aka ce mun in zo za a ɗauke ni aiki. Sai na ce to insha Allah bara in zo. Oga, ba ni da sana'a amma in Allah da zan iya ko menene.
Ba haka ne ana zo neman aiki ba fa. Shi aiki ba wasa ba ne. Iyayenka ne za su zo da kai su gaya ma cewa suna so ka yi aiki, ba kai ne za ka zo wuce ka ga gareji kawai ka shiga ka ce za ka yi aiki ba. Saboda sai da garanto mai ƙarfi wanda in wani abu ya faru sai a je a same shi.
Oga, wannan idan ka ɗauke shi aiki ma ba iyawa zai yi.
Haka na faɗa miki? Amma ai zan iya shiga ƙasan mota ko in fenti ko?
Kamar yadda na gani, na ga ai baka da ƙarin da zaka iya ɗaga injin mota ko wani abu.
To, ka tashi sai.
Kai, ka miƙe tsaye.
Ta ce ka tashi tsaye, ba wai a tsugune ne za ka yi aikin gareji.
Ai a haka halitta take.
Shikenan ka tashi tsaye?
Na tashi tsaye.
To da haka ne za ka yi aikin moto, gyaran moto kuma?
Ai oga, wannan nan da kake ganin shi aka, in dai ka ɗauke shi aiki a nan sai ya ba kowa matsala a nan garejin oga.
Ni ina so in taimaka mishi saboda yanayin yanda yake na ƙasashe. Da ya je ya yi bara gara ko wanke moto in bashi a riƙa yi da shi.
Oga, rabu da ɗan mutum.
Ka je gobe ka.
Na gode fa.
Oga, kana ba wannan aiki duk sai ya ba mu matsala a nan.
Na gode oga.
Wannan daga la
Na gode oga.
Ka dai gani, ka dai gani
Shi gashi gurgu kaman za a tausaya masa kuma shi ɗan iska ne.
A garejin mata ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba.
Kaga mu ga littafin nan yau kilo nawa ne muka samu?
Yau ba kaya gaskiya.
Gaskiya da yau ba kaya sosai. Ba damuwa, bari mu ga yaran nan su dawo daga cikin garin nan mu ga me da me za su zo mana.
Ya kawo kwanuka.
A kai kai, ya ne? Kai, magana nake wa fa, ya aka yi ne? Kai! Na rodin nan ne.
Haba. Wallahi da kashin gaskiya a cikin maganar nan.
Wace irin kashin gaskiya?
Ai kai da turin da kake sa yara su je su ɗauko bulo injin mutane su kawo maka siya.
Ban gane ke tura yara suka da dalla mai mun da fasa ma hanci ba mai
Na kina mayar mata wannan wannan na babur din geza ne wallahi, tun da ya je a kuɗin ke me zai sai wannan abu.
Babur din geza kai ka kai me yasa an kana bai ke ɗaukar kanka ba barawo ba?
Na wannan irin barawo ka ga mun laifi na.
Kana nufin duk abin da ake kai baka sani ba. Dan renuwa ka taba ka manta tsohon mahin da ka taba kawo mu.
Kai banza ne wannan
magana. Wannan abin na tsohon mahin ɗin nan ne.
A alƙuran ba ba ne.
To me da shi?
Ƙarya ne wannan ket din babu wannan magana ta wuce. Haba da Allah. Wannan fa ringi ne barfa. Daga zuwa in yi sallah yaran nan wai wani ya saba hito da hina.
Shagen kaya. Ai daɗi na da kai kanka na ja. To yanzu ka mai da shi yanzu dai.
A Na geza ne.
Mai da shi bi magana. Waye geza?
Babur din geza ne Allah kuwa. A kuɗin
To kai ka sani ni na san wata geza. Da Allah wani geza.
A kuɗin wasan Hausa sai babur din sa. Kai.
To shikenan.
Da Allah a cikin yara na kashe da wanda yake zuwa ya ɗauko min abu kanan ya sayar.
Ina wannan bakin mai dan gemun nan.
Kai na ruwanka. Kai ka gaya masa.
Je ko tururuwa.
Ka hada su rigima.
Je ko tururuwa.
Ba za a gaya maka mai da shi ka zo mi magana.
Alƙur'an ya ɗan ci ubansa. Ai ya gama ya lahe dolan kore daga
To ka je ka ci ubai mu dai aje mana kayan mu.
Wallahi
mun riga mun ba da kuɗi. In kuma kana so ka je ka dawo da kuɗin sai a baka abinka.
Ban gane jan da kuɗi.
Ka je ka dawo da kuɗin. A'a kai ka san me ya faru ai.
Kuma kai yanzu malam ina zuwa ni da na kama barawo kuma ni yanzu kai fa turu ne ba kaida ma ba.
Idan baka mai da abin nan miƙo min rodin can. Mai da abin nan. Mai da shi.
Gashi. Amma in na zo da shi
na fi ka hauka mai da shi. Ka je ka dawo da kuɗi sai a baka abinka. To ka mana hirme.
Ka ja kunnen yaran ka.
In Allah da tunda jurin ka sayan irin wannan kayan in Allah da an sato mota yan sanda ka siya.
Yo in aka sato mota yan sanda na siya ai kai ma idan in ma aka kama aka kai ma sai an kama ka.
Mu mota yan sanda an dai babu tambarin police sai ai sai
ka ƙyale shi. A'a no muka hatta ta mun an faskara mun higo da ita.
To rannan ma barin inji aka mana na mota ta sojoji har da watan bindiga na auna ta.
Allah malam.
A tun yau.
To ita gungun nan ba a kama mai laifi.
Ai Ita gwangwan
ba a kama mai laifi. mun iya hannunmu ne.
Ai in ka iya ka huta.
Shi yasa wallahi tallahi a ƙwace ka bulbul wallahi alhamdulillah. Wallahi dole ku cika bulbul.
Yanzu abin da na gaya ma shi za a yi ka je in kana buƙatar abin nan ka taho da kuɗi a baka.
Ba wani kuɗi wallahi dan to da ke za mu zo kawai ka bai.
To ka taho da shi.
Allah wallahi ni ba zan iya ɗauka asara ba.
Ka taho da shi ka ce ya zo.
Wannan ya hauka ne.
Allah ya kiyaye injiniya.
Ege mahaukacin banza, mahaukacin wuri.
Wai ya za a yi oga, saboda Allah kowane injiniya kawai mu sikelin mu aka raina. Kowane injiniya ya raina mu sikeli haka wannan yarinyar nan da ke kawo mana ɓarin injin nan. To mu ina ruwanmu? Ai ko ɓarin injin mota 'yan sanda aka kawo sai ta muke yi. Ina ruwanmu? In dai ba a rubuta sunan police station ba ta zama nama a nan wajen oga.
Kai kyalehi borin kunya ne, dan cikakken dan iska ne kana gani haka.
Sannan fa oga tanki fa ya kawo maka sai muka auna.
To kuma ka manta dan iska ne
Wani tanki fa sabo fa oga.
Wai borin kunya yake yi.
Tsaya, dama jiran ki nake yi. Na rantse da girman Allah yau sai na ci kaniyanki a gareji.
To ai idan ke baki ci kaniya ta ba, wallahi ni sai na ci kaniyar ki. Zo nan.
Ku kashe kanku.
Ana yi muna jin daɗi. Wallahi ku ci gaba. Ba mai raba ku.
Bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari.
Ta yi rigima ba wanda zai raba ku.
Nisa za ta yi in za a yi sauri. Duka macuci suna na tilas ya yi kauri. Garejin mata ba garejin daidai ba.
Babu jini. Wannan ai
Ga wata kyakkyawa, ga wata can kuma mai kawa. Ga wata mai kwari zaune a garejin mata.
Kai kana kai fada ne kuma kai kai me ya kai kai me haka fada ne kuma a gareji saboda ba aiki a gareji shine kun kama kokawa kuna kai kowa ya tafi aikinsa, ku tafi, kowa ya tafi aikinsa. Kai duk ku tafi aikin ku kuma da ke ku zo ku same ni ku zo ofis.
Oga kallo muke wannan.
Wato ku rasa abin yi shine za ku zo ku yi fada.
Sannan na oga a gaba oga.
A gaba na kuna yi ko kun ci gaba ne. Mu je ofis.
Allah sake faɗi ki bayar.
Akwai wannan yaran ba su kawo kayan nan ba ne ba. Kullum sai a hankali sai a hankali. Ai ba a kai farashi da Allah kullum a farashi. Kai haka yi ne.
Gashi na zo da shi. Shi ne ke sato kayana ya zo ya kawo muku siya. Nawa ka sayar musu da wannan bulo injin?
Ni na ma manta nawa na siyar.
Na rantse da Allah idan baka faɗa ba in ba yana kauɗe ka da mari ba shege nake.
Ban gane bara. Wai kai ban hana ka zuwa gurin nan ba ne ba.
Sai ka hana ni zuwa ba wallahi. Ƙarya ne. Ka zo ku saci kayan nan ku hana ni zuwa nan gurin. Kai nawa ya sayar muku dan girman Allah?
Naira 70 muka siya kuma mun bashi kuɗin sa.
Bulo injin naira 70 yake ce bulan ƙasa?
To ya kai kilo 1?
Kawai barayi ne ku na banza nawa fi wallahi.
Siya fa muka yi.
To siyan banza shan wafi yanda ake siya kuka siya.
70 muka bai da 20 ma ce a bashi na ƙara masa na ƙara masa.
A hannun wannan mahaukacin za ku siya abin sata.
Shi da ca ma mu bashi 20. Adalci muka yi.
Rike shi kawai. Ni za ku hauka.
Na rantse da Allah in muka fara dukan ka a nan gurin ko.
Ni na bi ku hauka da dabbanci wallahi. Wannan ka je ka tafi da shi duk inda za ka je da shi, ni dai na ɗauki abina.
Za ka san ba mu da kirki yau. Na rantse da Allah.
Eh ka dare.
Za ka san ka zo kilo.
Amma ai zan ƙara da zan ƙara da ko.
Kai a garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai rata wa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin.
Saboda ba ku da hankali kuka zo kuka kama mana fada da sassafe a gareji. Dalla daura don kwalin ki ku. Haka ake yi. Yanzu lokaci da kuna kokawa in kwastoma ya zo ya kawo aiki ya gan ku kuna yi, me zai ce kenan? Kuna so ku lalace mana gareji ne ko menene? Eh? Shashanci baza, ba na so irin wannan wallahi. Haka ne tarbiya da kun zo da shi, ko haka ne tarbiya da ina baku a gareji? Wallahi daga yau kowace ku ji ni sosai, duk wacce ta kuma mana fada wallahi tallahi za ta je suspension sati 3, kuma sai ta zo da babanta nan saboda ya san cewa ga abin da yarinya ta tana mana a gareji. Yauwa, ku je ku kama aikin ku kawai. Shashancin banza. Kowace ta zauna lafiya, ba haka ba abu da yana dame mu a kasan mu daban, abu da suna damu mu daban. Banza. Ke kuma ki kunce wancan injin moto. A ina fenta lawan, kai ma ka je ka yi aikin ka tukuna. Aikin banza. Za ku lalace mana aiki, muna fama da abu da za mu kai bakin mu, kowa yana fama da kansa. Kuna zuwa kuna mana rigima a gareji, aikin banza. Ina wancan yaro kuma ya ɗauka wannan lafiyar ya kai shi ko kuma shi ma kun kai shi gurin.
Dora shi, dora shi a kilo. Dora shi.
Ba kilo 4 ne.
Wannan yayi nauyi da yawa. Nawa ne kuɗin ta?
250, amma dai tunda kwastoma ce ga ba Kwastoma ce a ƙara mata wani.
ta. Ba ta 250.
Wai ina son tambaye Da ni da kai waye ɓarawon?
To shikenan ba.
Assalamu alaikum masoyan, barkanmu da kasancewa tare da ku. Sunana Bahijja Abubakar, wadda aka fi sani da Gimbiya Kedi. Wannan fim ɗin namu mai suna Garejin Mata, insha Allah a cikin wannan satin zai zo maku. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu na Ɗan Fulanin Daɗin Kowa. Tare da ku, ni Fati Kala a fim ɗin Garejin Mata.
Zaka da ku. Magana kake yi? Ina magana kana magana?
Daman ina da cikinka. Ranan nan ina ƙasan mota kana leƙe na.
To ba ke ka sa wange wange gagge wanda ba.